إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Barkamu da wannan lokaci inda za mu fara gabatar da wannan littafi na Umdatul Ahkam min kalamin Khairil Anam, wanda babban malami al-Imam al-Hafiz Abdul Ghani bin Abdullahi bin Abdul Wahid al-Maqdisi wanda ya rubuta wannan littafi. Littafi ne wanda yake da matukar muhimmanci, kuma wanda ya yi magana akan ahkam, hukumce-hukumce na shari'a. Da sanda mutum ya karanta wannan littafin nan ya fahimce shi da kyau, to kuma gaskiya ya fahimci abubuwa da yawa na addini. Sannan kuma ba nan kaɗai ba, ya yi ƙoƙarin ya gina littafin ne akan ma rawahul Bukhari wa Muslim, hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito. Kowa ya sani su ne abun nan, su ne asahhul kutub ba'da al-Qur'an. Bayan Qur'ani sai Sahihu Bukhari, daga numa sai Sahihu Muslim. To ya yi ƙoƙarin ya kawo hadisin da Bukhari ya rawaito da kuma Muslim, akan shi ne ya rubuta wannan littafi wanda yake mai albarka na Umdatul Ahkam. To ba tare da ɓata lokaci ba, bi iznillahi wa bi auni, karatun ba za mu dinga tsawaita bayani sosai ba. Kawai fatan da muke so a fahimci littafin dai haka. Wanda yake so ya samu karin bayani sosai, in yana da ido, to kaga zai iya koma wajen sharhinsa, irin su Taisirul Allam da kuma wannan ahkamul Taisirul Allam da kuma Ahkamul Ihkam na Ibnu Daqiq al-Idi da sauran da irin su Fathus Salam da kuma sharhinsa na Muhammad Salihu Usaimin, na babban malamin Sheikh Salihu Usaimin, da sauran manyan-manyan shuruh wanda aka ma wannan littafin nan, da littafi ne wanda Allah subhanahu wataala ya mai albarka sosai. To ba za mu tsawaita bayani ba, za mu dinga yi bayanin a takaicin takaitawa. Fatan mu dai Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da muka ji, ko hadisi ɗaya muka karanta ko biyu ko uku. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya sa mu fahimta kuma mu amfana, sannan kuma mu yi aiki da shi, sannan kuma mu ma mu karantar da wasu. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. To malam yake cewa Kitabu Tahara. Malam ya fara littafinsa da Kitabu Tahara, ko da yake ba akwai mukaddima. Ya dai fara littafin da Bismillahir Rahmanir Rahim farko kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim ya fara littafinsa, amma ba sai mun karanta mukaddiman ba. Ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim saboda na farko koyi da littafin Allah subhanahu wataala, ta inda aka buɗe surorin gaba ɗaya da Bismillahir Rahmanir Rahim in banda Suratul Tauba. Sannan abu na biyu kuma akwai hadisi da wasu da yawa daga cikin malamai sun inganta hadisin, kamar yadda wasu kuma suka da'afa, inda manzo Allah yake cewa duk wani abu wanda ya zama to mai albarka wanda ba fara da basmala ba, to an yanke ma wannan abun, an rage ma wannan abun albarka ko. To shi yasa kullu amrin zibalin kenan har zuwa ƙarshen hadisin. Shi yasa shi ma malam ya fara da bismillah. To ita bismillah tana zamantowa mustahabbi a duk wani aiki na alheri, kamar yadda take zamantowa dole, tana zamantowa wajibi ga wanda ya yi alwashi ya ce in Allah ya bani na samu gida zan karanta bismillah 1000. To sanda ya samu ta zamanto dole a kansa. Kafin ya lizimta ma kansa ba dole ba ne, amma kuma duk sanda ya lizimta ma kansa to shikenan ya riga ya zamanto dole kenan. Kamar yadda tana zamanto haramun ma kuma wajen mutum. Idan ya zamanto mutum zai ci abu na haramun, to haramun ne ya bismillah. Wanda zai sha giya sai ya ce bismillah sai ya sha, to da kuma wanda ya zo ya sha ba tare da bismillah ba, to wanda ya sha da bismillah ya fi yin laifi, saboda shi ya yi haramun guda biyu. Haramun na farko ambaton shan giyan da Allah ya hana shi, sannan haramun na biyu kuma ya sha da sunan Allah, kamar yana cewa ya Allah ba ka ci kada sha ba, to gashi zan sha kuma da sunanka. Kamar yadda suke zamantowa makaruhi a inda a wurin da abun da aka karhanta a ci. To malam ya fara littafinsa da haka, da Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan haka kuma sai ya ce Kitabu Tahara. Kitabu Tahara yayi littafin da yake magana akan tsarki. Amma in muka duba za mu ga ya kawo hadisin da yake magana akan niyya. Me? Saboda malamai suna cewa tsarki ya kasu kashi biyu: akwai taharatun zahira, akwai batina. Akwai tsarki na zahiri, akwai kuma na batini. Tsarki na zahiri shine wanda yake da alaka da hadasin da yake fitowa a jikin mutum, ko kuma khabasi bayan ya fito ya taba jikin mutum ko tufafinsa ko inda yake sallah. To shi tsarki na zahiri kenan.
Sannan akwai na batini. Tsarki na batini shine wanda yake da alaka da zuciya, ko yawwa, wanda yake da alaka da shirka da hassada da keta da girman kai da riya da sauransu. Mutum ya tsarkake zuciyarsa daga wayannan abubuwan nan duka, shi ma tsarki ne, ko yawwa. Kuma wannan shine wanda yake ahammu, ya fi, saboda in babu shi ma ba maganan wancan ɗin, ko yawwa. To malai ce Kitabu Tahara, littafi ne da zai yi magana akan tsarki, ko. An Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko, ya kulu, yana cewa sami'tu, na ji, ya nuna kenan ba shi labari akai ba, shi ya ji hadisin. Manzo Allah ke cewa innamal a'malu binniyat, lallai dukkan ayyuka suna tare da niyya ne, wajen kyansu ko rashin kyansu suna tare da niyya ne, ko. Ma'ana duk wasu ayyuka wanda aka shari'a ta umarci mutane su yi, to suna da alaka da kyan niyya. Idan niyyan ta zama to kyakkyawa, ko akwai kuma mutaba'a, to sai a samu lada. Idan kuma niyyan ta zamanto akasin haka, sai ya zamanto ba a samu lada ba, har ma da zunubi ma za a iya samu. Wa fi riwayatin bin niyya, a wata riwaya innamal a'malu bin niyyat, ayyuka suna abin niyya, ayyuka suna tare da niyyan da wanda ya aikata, ko yawwa. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, lalle kowane mutum da abin da ya nufi, abin da ya kula zuciyarsa. Sai ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, duk wanda hijiransa ta kasance zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da manzonsa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli, duk wanda sakamakon hijiransa ya kasance zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da manzonsa, to fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, sakamakon hijiransa na nan ga Allah subhanahu wata'ala da manzonsa. Wa man kanat hijratuhu lidunya, duk wanda sakamakon hijiransa ya kasance don duniya, yayi hijira don duniya, yusibuha, zai same ta, ko. Aw imra'atun yankihuha, ko kuma dan yayi hijira ne don wata mace da zai aure ta, to fa hijratuhu ila ma hajar ilayhi, sakamakon hijiransa na nan zuwa ga abin da ya hijira kansa gare shi, zuwa ga abin da ya hijira saboda shi. Dan duniya ne, to shikenan, in ya samu ya samu, in bai samu ba shikenan bai samu ba. To a takaicin takaitawa, wannan hadisi hadisi ne aslun azim, kamar yadda malamai suke cewa. Suna cewa abubuwa na hukunce-hukunce na addini kusa suna kewayawa akan hadisai guda uku. Hadisi na farko hadisi innamal a'malu binniyat, sai kuma hadisi na biyu hadisi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, sai kuma hadisi na uku shine innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat, hadisin Nu'man bin Bashir, ko. Wasu kuma suna hadawa da hadisin Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Mas'ud, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi. Yawwa, wasu suna hadawa. To don haka hadisi ne wanda yake da matukar matukar muhimmanci. Na farko yake da matukar muhimmanci, wanda Imam Shafi yake cewa babuka guda 70 za su shiga cikin wannan hadisin, cikin wannan hadisin, ko. To nan an yi magana hijira. Hijira shine mutum ya ta asali, mutum ya tashi daga wani gari zuwa gari, lugatan kenan. Amma istilahan kuma ana nufin mutum ya tashi daga garin kafirci inda ba a bari sai addininsa zuwa inda yake, zuwa inda zai koma ya je yayi addininsa. Wannan wajibi ne, shine wanda manzo Allah ke cewa la tanqadi hijrata hatta tadlu ash-shamsu fi maghribiha. Mutum ya tashi daga garin kafirci inda ba a bari sai addininsa ya koma inda yake addininsa, wannan baya yankewa har sai rana ta fito daga inda ake buɗe. To wannan, to wasu malamai suna kasa hijira gida uku. Akwai hijratul makan, shine wanda muka ambata kenan, hijira daga garin kafirci zuwa na musulunci. Sannan akwai hijratul ma'asi, mutum ya kaurace ma abin da Allah ya hana. Manzo Allah yake cewa al muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Wal mai hijira shine wanda ya kaurace ma abin da Allah ya hana. Sannan kuma hijratul ami, a kaurace ma wanda yake aikin zunubi, shine wanda Allah ya faɗa wa qad nazala alaikum fil kitab an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisi ghairi, ko. Mutum ya kaurace ma wanda yake aikin zunubi. To manzo Allah yake cewa duk wanda ya hijira dan Allah da manzonsa, to yana da abin, yana da sakamakon hijiransa. Wanda kuma ya hijira don wani abun da ne, transfer na aiki ne, ko don wata mace da zai aure ta, ko kuma ya ji garin musulman ne an fi shi saukin samun daɗin rayuwa, to sakamakon hijiransa na nan, in ya je ya samu, in bai samu ba shikenan ba da lada, ko. To Allah subhanahu wataala ya taimake mu.
Tunda an yi mukaddima da yawa, za a iya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Masha Allah.
To falillahi alhamdu, za mu tsaya nan, ba ma son a dinga tsawaitawa sosai. Da haka mun tsaya akan wannan hadisi nan, kusan tarjama kawai muka yi, ba wai wani bayani ne muka yi sosai ba.
Wanda yake so ya san karin bayanin hadisi ne yadda ya kamata, ya koma littafin Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab al-Hanbali, za ga bayanan yadda ya kamata. Allah ya taimake mu, Allah ya fahimtar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.